Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Masara, akwai wata kyakkyawar yarinya mai suna Wasila. Ƙauyen Masara ya kasance ana rayuwa a cikin shi da mutane da kuma wasu sauran halittun waɗanda ba mutane ba. Hakan ya sa Wasila ta fito daga ɓangaren waɗanda suke ba mutane ba, amma sai dai ita tana da halitta irin ta mutane, sannan kuma tana da matuƙar kyau da kirki da kuma son mutane. Gaba ɗaya mutanen ƙauyen Masara suna hira akan kyan Wasila da kuma kirkin da take da shi. Samarin da suke ƙauyen Masara da dama sun sha neman soyayyar Wasila, amma ko da wasa Wasila bata taɓa amince musu ta karɓi soyayyarsu ba, sai dai ta ce da su, hmm. Yi murmushi kawai ta ce musu na gode. Kowace rana Wasila tana tafiya kasuwa inda take siyar da kayan marmari a nan gurin. Tana sai da kayan marmari da kayan ganyayyaki masu kyau a cikin wannan kasuwar ta Masara. Gaba ɗaya mutanen ƙauyen nan suna so su ga sun yi siyayya a wajen Wasila, amma sai dai ba wanda ya san daga inda Wasila take zuwa. Ko da yaushe Wasila tana zuwa kasuwa da sassafe sannan kuma ta tafi da wurwuri. Hakan ya sa babu wanda ya san asalin gidan Wasila ko kuma daga inda Wasila take zuwa. Ta bar gidanta a sirrance. Mutanen ƙauyen sai ya kasance suna yin gulmar a kai, suna raɗe-raɗin shin wai daga ina ne Wasila take zuwa? Wannan abin abin mamaki ne. Ya za a ce ba ma ganin shigowarta kasuwa sannan kuma ba ma ganin fitarta? Hakan yana matuƙar ɗaurewa mutanen ƙauyen kai. Wata rana da rana a yayin da Wasila take kasuwa take kan siyar da kayan marmarinta, sai wani mutum mai suna Tanimu sai ya shigo kasuwa yana neman kayan marmarin da zai siya. Hakan ya sa ya hangi Wasila. Da murmushinsa ya tafi wajen Wasila domin ya samu kayan marmarin da yake da buƙata. Ko da ya je sai Wasila ta karɓe shi hannu bibbiyu, sai ya ce mata yana son ya sayi kayan marmari ne. Cike da girmamawa da kuma fara'a, Wasila ta gaya mishi yanayin farashin kayan marmarinta. Bayan ta gama gaya masa, sai ya yaba da hankalinta da kuma kirkinta, sai yake cewa da ita, ko dai ke ce Wasilar da na ji ana bayani mai kayan marmari a wannan kasuwar ta Masara? Sai Wasila ta ce masa i ƙwarai kwa ni ce. Nan fa suka zauna suka sha hirarsu, ya yi matuƙar yabawa da halayen Wasila na kirki. Sai ya kasance kullum Tanimu yana zuwa kasuwa domin kawai ya ga Wasila, ba wai don ya sayi wani abu ba. Kullum yana ƙara son Wasila. Wata rana da yamma sai ya kasance Tanimu ya makara wajen zuwa ganin Wasila. Shi ma da kansa a ransa yake cewa kai yau fa na makara. Ko da ya ƙarasa kasuwa sai ya hangi Wasila ta fara tattara kayanta ma domin ta yi niyyar tafiya gida. Sai ya je ya same ta, sai yake cewa da Wasila, bara in taimaka miki Wasila, zan raka ki gida. Ba daidai ba ne ba ki tafi gida a wannan duhun. Wasila ta yi matuƙar iya ƙoƙarinta domin ta hana Tanimu cewar sai ya bi ta, amma Tanimu ya kaddame ice shi fa lallai sai ya raka Wasila gida. Hakan ya sa da Wasila ta ga ba ta da yanda za ta yi, kawai ta amince wa Tanimu akan ya raka ta gida. Bayan sun gama harhaɗe kayayyakin nasu sai suka fara tafiya za su tafi gidan Wasila. Sai suka fara tafiya. A yayin da suka fara yin tafiya sai ya kasance duhu ya ƙara duhu, sannan sai ya kasance Tanimu yana jin wata iska mai ƙarfi. Hakan ya sa Tanimu ya fara jin wani yanayi wanda bai saba da shi ba. Nan fa Tanimu ya fara jin tsoron yanayin da yake ji. Haka suka ci gaba da tafiya a cikin wannan dajin. Har ya fara daurewa amma sai ya ga ba zai iya ba, sai ya juya ya kalli Wasila, sai ya ce da ita, Wasila, Wasila, ba kya jin wani abu? Ba kya jin wani irin duhu gashi nan ne dai wani irin yanayi? Sai Wasila cike da dauriya da kuma jajircewa sai ta ce da Tanimu, gaskiya Tanimu ni babu abin da nake ji. Me kake ji? Kana lafiya kuwa? Sai Tanimu ya daɗa cewa da Wasila, gaskiya Wasila ni dai ina ganin kawai zan koma gida. Ba zan iya zama a wajen nan ba. Ba kya ganin yadda duhu yake ƙara yin duhu? Sai Wasila ta ce da shi, to shi kenan Tanimu, idan kana jin tsoro, to kawai zai fi maka ka koma gida.
Na gode da sauran rakiyar ma da ka yi mini. Hakan ya sa Tanimu ya ɗebi ƙafa mai na ci ban baka ba, sai gida. Tun daga wannan ranar Tanimu bai ƙara zuwa kasuwa domin ya ga Wasila ba. Wasila ta yi kewarsa sosai domin su ɗin abokanai ne, sannan kuma sun yi matuƙar sabawa. Amma duk da haka tana rayuwarta mai daɗi a ƙauyen Masara, tana kuma cinikin kayan marmarinta. Bayan haka sai ya kasance Wasila ta daina zuwa kasuwa domin siyar da marmari. Sai mutanen ƙauyen Masara suka fara yin labari a kanta, suna tambayar kansu cewa shin me yasa Wasila ta daina ziyartar ƙauyen Masara ta kuma daina siyar da kayan marmarinta? Ba tare da sun san cewa akwai wani ɓoyayyen sirri a game da Wasila ba. Wasila dai ta kasance ‘ya ce a cikin wannan haramtaccen dajin da yake cikin garin Masara. Dajin da ya kasance ba wanda ya san da shi, sannan kuma tun iyaye da kakanni ana yin raɗe-raɗi a kan dajin. Babu wanda ya taɓa kusantar dajin, ana kiran shi da haramtaccen daji. Wasila ta kasance ‘ya ce daga cikin wannan dajin. Iyayen Wasila dukkaninsu ba mutane ba ne ba, aljanu ne. Sannan kuma ‘yan uwan Wasila dukansu su ma ba mutane ba ne ba, aljanu ne. Wasila ita kaɗai ce kaɗai take da siffa irin ta mutane. Sannan kuma amma duk da yake iyayen Wasila da Wasila sun kasance ba mutane ba ne, amma suna da kyan hali da kuma tausayi, sannan kuma su ɗin musulmai ne. Iyayen Wasila suna matuƙar ƙaunarta, amma kuma sai ya kasance kwata-kwata ba sa ƙaunar su ga Wasila ta kusanci ɗan adam. Suna cewa a koda yaushe ɗan adam yana da butulci. A lokacin da Tanimu ya fara ziyartar Wasila, hakan ya sa iyayenta suka shiga damuwa, domin ba sa son kwata-kwata wani abu ya sami Wasilarsu. Suna matuƙar ƙoƙarinsu wajen kula da Wasila. Hakan ya sa suka shiga ta yadda za su tsorata Tanimu. Suka fito cikin dajin nan suna tsorata shi ba ma tare da Wasila ta sani ba. Hakan ya sa suka ba wa Wasila labarin cewa su fa suka tsorata Tanimu. Wasila ranta ya yi matuƙar ɓaci, hakan ya sa ta ce amma ba su kyauta ba. Me yasa za su tsorata ɗan bawan Allah? Me ya laifin Tanimu? Dan ya ce yana son ta? Sai iyayen Wasila suka ce da Wasila, Wasila, ba fa ba ma so wai ki auri ɗan adam ba ne ba, kawai muna ƙoƙarin mu ga mun kare ki ne daga sharrin su. Domin ɗan adam da kika gani a koda yaushe yana da butulci. Ba ma son su yi miki butulci yanda suka saba, shi yasa nake tsoron su. Duniyar mu da tasu ba ɗaya bace ba, Allah ya bambanta mu. Shi isa nake so ki kiyaye su. A duk sanda suka gane da cewa ke ɗin aljana ce, to fa duk soyayyar da suke miki za ta koma ƙiyayya, sannan kuma za su matuƙar ɗaukan mataki a kanki. Sai Wasila ta zauna cike da ɓacin rai, tana tunanin cewa ya za a yi ma a ce iyayenta su riƙa aikata mata haka. Ita ɗin fa ta girma kuma sannan ta san ‘yancinta, ta san abin da ya dace da rayuwarta. Ita gaskiya tun da ta taso a rayuwarta tana matuƙar ƙaunar ɗan adam, sannan kuma tana so ta rayu da ɗan adam. Hakan ya sa wata rana Wasila ta shiga cikin wannan baƙin dajin wanda ake kira da haramtaccen daji, ta tafi wajen iyayenta. Nan fa ta gaya musu cewa ta yanke shawarar za ta bar su. Take cewa da su, ya ku mahaifana da kuma ‘yan uwana masoyana, ba wai zan bar ku ba ne ba domin ba na son ku, a'a ina son ku kuma ban raina yanda kuke ba. Amma gaskiya ina ganin ya kamata a ce na samar wa da kaina farin cikin da nake buƙata. Hakan ya sa na yanke hukuncin zan bar ku, zan koma ƙauyen Masara domin in yi rayuwata tare da mutane cike da farin ciki. Hankalin iyayen Wasila ya yi matuƙar tashi domin suna matuƙar ƙaunar Wasilarsu. Hakanan Wasila ta fito daga wannan ƙauyen, wannan dajin, ta koma ƙauyen Masara, ta koma siyar da kayayyakin marmarinta da take yi a baya. Tana rayuwa da ‘yan adam cike da farin ciki da kuma ƙaunar juna. Bayan ta bar iyayen nata, sai take jin wani ɓangare na zuciyarta yana raya mata farin ciki da kuma ‘yanci. Amma kuma wani ɓangaren na zuciyar Wasila yana raya mata tsoro da kuma kewar iyayenta. Ita kawai abin da take so a rayuwa shine farin ciki da kuma ta samu soyayyar gaskiya. Tana matuƙar ƙaunar ta auri ɗan adam. Amma ta san cewa hakan ba zai taɓa zama da sauƙi ba.
A ce ta bar iyayenta da kuma danginta, ta zo tana rayuwa da ɗan adam. Hakan ya sa ta yanke shawarar za ta shiga daji, sannan ta yi alwala, ta yi sallah, ta roƙi Ubangiji akan ya cika mata dukkanin buƙatunta da kuma burikanta, domin babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji, duk girman abu a wurin Ubangiji ƙalilan ne. Hakan ya sa ta tafi daji ta yi addu'o'inta. Bayan ta gama addu'a, sai ta ji farin ciki a ranta. A yayin da iyayen Wasila suka tabbatar da cewa Wasila ta bar su kuma ba za su ƙara samun rayuwa tare da ita ba. Hakan ya matuƙar ƙona musu rai, sannan kuma suka matuƙar firgicewa. Hakan ya sa mahaifiyar Wasila ta fara yi wa Wasila baki akan cewa ba za ki taɓa samun farin ciki da ɗan adam ba insha Allah, sannan kuma ba za ki taɓa jin daɗin kasancewa tare da su ba. In Allah ya yarda sai kin dawo gare mu. Cike da fushi da kuma fusata mahaifiyar Wasila take yin wa'innan addu'o'in nata, tana wannan ikirare-ikiraren nasu na aljanu. Wasila ta ci gaba da rayuwarta, tana siyar da kayan marmarinta a kasuwa. Tana fatan a ce wata rana za ta samu soyayyar gaskiya, za ta samu wanda zai so ta tsakani da Allah, sannan kuma za ta samu wanda zai so ta ko da ya san cewa ita ba 'yar adam ba ce ba, ko da ya san cewa ita ɗin aljana ce, amma tana fatan a ce ta samu wanda zai so ta a hakan. Wata rana wani baƙon matafiyi mai suna Mudi sai ya kasance ya shigo kasuwar masara. Mudi ya kasance mutum ne kyakkyawa, sannan kuma mai kirki, sannan kuma mai fara'a. Ya kasance yana shiga daga wannan kasuwa zuwa wannan kasuwa, a inda yake siyar da kayayyakin sawa, yana siyar da yadudduka na saƙi. Hakan ya sa ya tarar da Wasila a lokacin da take siyar da kayan marmarinta. Sai Mudi ya fara mamaki, yana cewa a ransa, "Kai, masha Allah, wannan wace irin kyakkyawar yarinya ce." Nan fa ya tafi gurin Wasila domin ya sayi kayan marmari. Cike da fara'arsa da murmushi ya fara yi wa Wasila magana. "Yaya kike, Wasila? Sunana Mudi, ina zagaye kasuwar nan ina siyar da kyawawakin kayayyakin sawa. Na ga wannan shagon, na ga wannan teburin naki ne na saida kayan marmari mai suna Wasila." Sai Wasila ta ce da shi, "Eh ƙwarai kuwa, wannan shi ne bukkata ta siyar da kayan marmari. Na ji daɗin haɗuwa da kai, kai ɗin kana da kirki." Sai ya kasance kullum Mudi yana zuwa kasuwa wajen da Wasila take siyar da kayan marmarinta, ba wai don ya sayi abu ba, a'a, sai don kawai ya ga Wasila, sannan kuma su yi hira. Hakan ya sa Wasila da ita da Mudi suka matuƙar sabawa, sannan kuma suka zama manya-manyan abokanai. Ana nan ana nan sai Mudi ya lura da cewar lalle fa ya kamu da soyayyar Wasila. Hakan ya sa ya yanke hukuncin ya kamata ya faɗa mata. Ya samu Wasila a kasuwa yake cewa da ita, "Wasila, ni fa na kamu da soyayyarki, shin za ki aure ni?" Cike da farin ciki da kuma kasa yarda, Wasila ta ce da Mudi, "Ƙwarai kuwa Mudi, me zai hana, ai ni ma ɗin ina son ka." Hakan ya sa Mudi ya yanke shawarar ya kamata a ce ya gabatarwa da iyayensa da Wasila. Sai ranar da Mudi zai kai Wasila gurin iyayensa ta zagayo. Ko da suka je gurin iyayen Mudi, sai mahaifiyar Mudi ta zuba wa Wasila ido. Tabbas ta ji raɗe-raɗi a kan Wasila, sannan kuma ta ji cewar ba a san ma asalinta ba, ba kuma a san daga inda take zuwa ba. Hakan ya sa ta kirawo ɗanta gefe take cewa da shi, "Wannan yarinyar kyakkyawa ce, sannan kuma daga gani tana da hankali da tarbiyya, amma ba zai yiwu ka aure ta ba, ita ɗin ba ta dace da ahalinmu ba." Ran Mudi ya yi matuƙar ɓaci, amma ba yanda ya iya, domin Mudi bai taɓa saɓa wa mahaifiyarsa ba da kuma danginsa. Yana girmama buƙatun mahaifiyarsa da kuma danginsa a kan farin cikinsa. Hakan ya sa Mudi ya amince da cewar zai je ya ba ta haƙuri, ba zai aure ta ba. Cike da tsoro da kuma jin ya karya wa Wasila gwiwa da kuma tausayin Wasila, Mudi ya fara yi wa Wasila magana kamar haka. "Ki yi haƙuri Wasila, ba zai taɓa yiwuwa mu rayu da juna ba, Domin mahaifiyata ta ce ba zai yiwu ki rayu a cikinmu ba. Ke ɗin biki dace da ahalinmu ba. Amma ki yi haƙuri, na san da cewa wannan rashin fahimta ce kawai ta mamana. Amma ke ɗin kin haɗu, sannan kuma duk wani abu da ake buƙata surika ta haɗa da shi kin haɗa. Kina da kirki, kina da ladabi da biyayya, sannan kuma kina da son mutane. Don Allah ki yi haƙuri, ba wai na kai ki nan ne don in wulaƙanta ki ko na ƙi ki ba. Cike da fahimta da kuma tausayin kai, Wasila take yi masa magana, kamar za ta yi kuka, ta zama abar tausayi, take cewa da Mudi, babu damuwa Mudi, wanda ka yi wa mahaifiyarka abin da take so. Na san da cewa Allah ne ya ƙaddara ba za mu rayu tare ba, amma Allah ya sa hakan shi ne ya fi alkhairi. Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Sai Wasila ta yi tafiyarta tana ta faman kuka. Domin maganar gaskiya, Wasila tabbas ta kamu da soyayyar Mudi. Ƙwarai matuƙa tana matuƙar ƙaunar shi. A haka nan Wasila ta koma ƙauyen Masara cike da kewa da kuma ɓacin rai. Kwata-kwata bata ji daɗin abin da ya faru tsakaninta da Mudi ba, bata so a ce sun rabu ba. Bata san dalilin da ya sa mahaifiyar Mudi ta ƙi ansarta a matsayin suruka ba. Ta zama abar tausayi, amma hakan ta ci gaba da gudanar da rayuwarta mai daɗi a ƙauyen Masara. Ya kasance kullum ƙunci da kuma baƙin ciki da Wasila take ciki yana ƙara girmama. Hakan ya sa ta yanke hukuncin ya kamata ta ƙara addu'a. Ta tafi wannan dajin ta je ta yi addu'a, ta roƙi mahalicci a kan ya taimake ta samu soyayyar gaskiya wanda zai rayu da ita duk da kasancewarta ba 'yar adam ba. Wata rana bayan Wasila ta gama siyar da kayan marmarinta, sai ta tafi bakin ruwa ta zauna tana ɗan hutawa, tana ta tunanin rayuwa, tana fatan a ce za ta samu wanda zai ɗebe mata kewa, wanda za su rayu tare. Tana cikin wannan tunanin nata ne sai ta ji murya daga bayanta. Kina lafiya? Kawai tana juyawa sai ta ga wani yaro kyakkyawa mai suna Usman. Sai ya kasance Usman yana yi mata murmushi, yana tambayar ta shin don Allah ta gaya masa me yake damunta. Shi kuwa insha Allah zai yi mata maganin damuwarta in har bata fi ƙarfinsa ba. Sai ta yi wa Usman godiya, ta ce sunana Wasila. Hakan ya sa Wasila da kuma Usman suka ƙulla ƙawance. Kullum da Wasila da Usman suna haɗuwa a bakin ruwa, suna hira sannan kuma suna ‘yan raharsu. Har dai ya kasance sun saba da Usman da Wasila. Hakan ya sa sai Usman ya nemi izinin auren Wasila. Cike da mamaki da kuma shakku, Wasila take tambayar Usman. Usman, ka tabbata ka yi tunani akan hakan? Ka tabbata kana so ka aure ni? Sai Usman ya ce da ita ƙwarai kuwa Wasila, me zai hana? Na yarda da tarbiyyarki da kuma biyayyarki da kuma kirkinki da son mutane. Hakan ya sa nake son na aure ki. Sai Wasila ta ce da Usman, shi kenan Usman, na amince zan aure ka, ni ma ina son ka. Cike da farin ciki da jin daɗi suka fara tsara yadda bikinsu zai kasance. Sai Wasila ta fara tunanin cewa lalle yanzu kam za ta yi farin ciki. Gaba ɗaya ƙauyen ya cika da farin ciki da kuma murna, kasancewar sun ji labarin auren Usman da kuma Wasila. Nan kuma Wasila sai ya kasance ta cika da farin ciki da kuma murna, tana fatan cewa wannan shine farkon silar farin cikinta. A kwana a tashi ba wuya a wajen mai yawan rai, sai ya kasance har ranar auren Usman da kuma Wasila ta zagayo. Mutanen ƙauyen suka cika da farin ciki da kuma murna da jin daɗi na kasancewar auren Usman da kuma Wasila, domin suna matuƙar ƙaunar Wasila. Sai ya kasance sun yi wa ƙauyen nan gaba ɗaya ado, sun masa matuƙar ado, ya dawo ya yi kyau ƙauyen nan, kowa ya ci ado, wasu suna ta rawarsu, wasu kuma suna ta ‘yan wasanninsu. Hakan nan aka yi wannan bikin na Usman da kuma Wasila a cikin farin ciki da kuma jin daɗi, kowa yana murna a ƙauyen nan. Ita ma Wasila tana ta ‘yan raye-rayenta, Tana murna tana kuma jin daɗi ita da Usman. Sai Usman ya yi wa Wasila alƙawarin zai rayu da ita har abada. Ita ma Wasila ta yi wa Usman alƙawarin za ta rayu da shi har abada. Nan fa aka yi ta murna a cikin ƙauyen nan, kowa yana jin daɗi, ana ta faman nishaɗi. Bayan an gama shagalin biki da kuma farin ciki, sai ya kasance Usman da kuma Wasila sun tafi sabon gidansu. Bayan sun koma gidansu, sai ya kasance Wasila ta fara jin wani yanayi a jikinta na rashin jin daɗi. Nan fa ta fara jin fargaba abin da zai faru da ita, saboda kasancewarta ba 'yar adam ba. Hakan ya sa jikinta ya fara canjawa. Nan fa gaba ɗayanta ta rikiɗe ta koma ƙatoton maciji. Usman cike da firgici da kuma tsoro, domin kuwa ya yi matuƙar firgicewa, hakan ya sa ya fara neman hanyar da zai fita domin ya samu ya ceci kansa. Nan fa ya fita ƙafa mai na ci ban baki ba, ya fara ihun neman agaji a cikin wannan ƙauyen. Yana ihu yana cewa da mutanen ƙauyen, "Ku fito, ku fito, kowa ya fito, ku zo ku taimaka mini, ku taimake ni." Mutanen ƙauyen nan suka ji wannan ihun da kuma neman agajin da Usman yake yi. Hakan ya sa gaba ɗayansu suka haɗu domin su ba wa Usman gudunmawa. Ko da suka biyo shi, sai ya ce, "Ku biyo ni mu je." Sai ya kai su gidansa, sai ya fara nuna gidan da ɗan yatsansa, yana ce musu, "Kun ga gidan." Ko da suka ga gidan, me za su gani in ba ƙatoton kumurcin maciji ba. Nan fa suka cika da mamaki, ƙauyen nan gaba ɗaya ya cika da raɗe-raɗi. Oh, wannan rana ta kasance ranar baƙin ciki. A ɗazun fa ya kasance kowa yana farin ciki, ana ta jin daɗin wannan auren. Ikon Allah, yanzu kuma ga shi ya juye da baƙin ciki. To wannan macijin me ya kawo shi? Usman yake cewa da su, "Wallahi ita ce, ita ce, ba kowa ba ce ba face Wasila. Wasila ce ta rikiɗe ta koma kalar wannan macijin." Mutanen ƙauyen nan sun kasance suna matuƙar ƙaunar Wasila. Hakan ya sa suka fara yin tunanin yadda za a yi su samo mafita. Sai suka kirawo shugaban wannan ƙauyen. Kowa ya kasance yana tsoron shi, sannan kuma yana girmama shi. Ko da ya zo, sai aka gaya mishi dukkanin abin da yake faruwa. Nan fa Usman murya na rawa ya fara maganar cewa, "Ni fa dama na aure ta ne ba wai don saboda ina son ta ba. Kawai na ga ɗan da ɗan abu a hannunta ne don in ɗan kwashe kuɗaɗen da suke hannunta. In ya so daga bisani sai na bar ta." Nan fa gaba ɗaya ƙauyen ya cika da sallallami, kowa yana mamakin halin Usman da kuma yanda ya so ya yaudari Wasila. Ita kuwa Wasila kuka tai ta yi, tana nadamar yadda ta kasance tana sha'awar ɗan adam. Tana nadamar dukkanin abin da mahaifanta suka gaya mata a game da ɗan adam. Tana tunanin cewa ya za a yi ma a ce masoyinta, wato Usman, shi ne wanda ya so ya cuce ta a rayuwa har haka. Sai wannan shugaban nasu ya ce da Usman, "Wannan abin da ka faɗa gaskiya ne?" Usman ya ce da shi, "Ƙwarai kuwa gaskiya ne." Sai shugaban nan nasu ya nemi ya ji daga bakin Wasila. Sai Wasila ta fara magana kamar haka: "Ƙwarai kuwa na kasance ba 'yar adam ba. Da ni da iyayena dukkaninmu wasu kalan halittu ne. Muna iya sauyawa daga wata kalar zuwa wata kalar. Amma duk cikinsu ba wanda yake iya zama ɗan adam kamar ni. Ni ɗin na kasance 'yar adam ce, domin na fi daɗewa a kalar 'yan adam. Ba kasafai nake juyewa na koma wata kalar halittar ba. Hakan ma da na zama, na tabbata waɗannan abin iyayena ne suka yi mini shi, domin kuwa ba sa so in rabu da su. Duk wani abu da za su yi su ga sun raba ni da ɗan adam suna yin shi. Hakan ya sa suka yi min abin da zan koma siffar maciji. Amma tun da nake a rayuwata ban taɓa komawa siffar maciji ba. Na kasance ina da kirki a rayuwata, sannan kuma ina ƙaunar duk wanda zan rayu da shi. Damuwar kowa tana zama damuwata. Ni ba abin da nake so illa in rayu cikin farin ciki in kuma samu soyayyar gaskiya. Amma wannan shi ne sakamakona daga ɗan adam." Cike da tausayi mutanen ƙauyen nan suka fara tunanin ya za a yi ma a ce 'yar ƙaramar yarinya mai kirki kamar Wasila Ta samu sakamako daga gurin wanda ta amincewa, wato Usman, irin haka. Hakan ya sa shi ma shugaban ƙauyen Masara ya matuƙar tausaya mata. Hakan ya sa ya yanke hukunci. Yanke wa Usman hukuncin rayuwa da Wasila na har abada. Wannan shi ne hukuncin cutar Wasila da ya niyyar yi. Hakan ya sa ya yanke masa hukuncin rayuwa da Wasila na har abada. Usman ya yi matuƙar firgici, amma ba yanda zai yi, dole ne ya yi rayuwa da Wasila, sannan kuma dole ne ya karɓi hukuncin da aka yanke masa. Domin tun a lokacin da ya ji labarin Wasila ya yi matuƙar tausaya mata, sannan kuma ya yi matuƙar nadamar abin da ya yi mata a baya. Hakan ya sa suka haɗa ina su ina su, suna shirin barin ƙauyen. Mutanen ƙauyen suna raka su cike da kewa da kuma tausayawa. Bayan sun yi nisa a cikin daji, sai yake tambayar ta cewa don Allah ta yafe masa dukkanin abin da ya mata, ya koma tamkar ba a yi ba. Haka nan suka yi ta tafiya, suna ƙara shiga daji, daji yana ƙara duhu. Dukkanin wasu abubuwan tsoratarwa suna ƙara bayyana wa shi Usman, amma ba shi da zaɓi. Dolensa ne ya kasance da Wasila, domin Wasilar ta kasance ƙaddararsa. Ko da suka koma wannan ƙauyen na Masara, da suka koma cikin dajin Masara, sai ya kasance iyayen Wasila sun gamu da Usman. Sai Usman ya durƙusa har ƙasa, yana ba su haƙuri a kan abin da ya yi wa Wasila a baya. Yana cewa da su, tabbas a da ya so ya cuci Wasila, amma a yanzun ya zo ne don ya rayu da ita da zuciya ɗaya, domin ya yi nadamar dukkanin abin da ya aikata mata. Hakan ya sa iyayen Wasila da suka dubi cewa lallai Usman ya yi nadama, kuma nadamar da ya yi ta gaskiya ce. Hakan ya sa suka amince da cewar sun amince, sannan kuma sun yafe masa. Wasila da kuma Usman suka rayu a cikin wannan dajin na aljanu cike da farin ciki da kuma ƙaunar juna. Sannan kuma Wasila ta yafe wa Usman. Usman ya kasance ya fara koyon wasu irin abubuwa na aljanu da kuma yare da kuma yanda suke gudanar da rayuwarsu. Hakan ya sa ya kasance yana taimaka musu, suka kuma rayu cikin farin ciki da ƙaunar juna a wannan ƙauyen, a wannan dajin na Masara. Wannan shi ne ƙarshen labarin Wasila 'yar aljanu da kuma Usman. Na gode, ku taimaka ku mana liking, ku mana subscribing, sannan ku mana sharing na wannan bidiyon. Na gode. Sannan kuma Wasila, wannan suna ne kawai aka yi amfani da shi, amma ba wai haka mai sunan take ba. Wasila yarinya ce mai kirki, sannan kuma mai ladabi da biyayya, sannan kuma ita 'yar Adam ce, ba wai aljana ba. Wannan labari ne kawai. Sannan kuma Usman ma yaro ne mai kirki, mai ladabi, ba mai mayaudari ba. Wannan kawai sunan ne ya zo a labari. Na gode.